A wannan bidiyon zan nuna maka yadda ake trading ana samun kuɗi ta hanyar amfani da OK Trading. Ka tsaya kasance ni step by step domin ka ga yadda ake amfani da wannan platform ana samun kuɗi. Sannan kuma ka sani cewa wannan ba free platform bane, investment platform ne wanda ake yin trading a cikinsa ana samun alkhairi sosai. Idan ka tsaya kasance ni step by step, ka bi matakan da zan nuna a wannan bidiyo, tabbas za ka yi making na profit a cikin wannan platform na OK Trading. Saboda trading din ba da ka za ka je ka yi shi ba, akwai group na signal wanda ake bayarwa na 1 minute ko kuma 3 minute ko kuma 5. Idan ka kasance da ni step by step a wannan bidiyo, zan nuna maka yadda zaka haɗa riba sosai a cikin wannan platform ɗin. Kafin mu cika da bidiyon, idan kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai suka nisa amfana. Idan kai haka, da lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye a description na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan ko kuma a wurin comment zaka samu link na OK Trading da kuma a link na signal group wanda zaka shiga kake ɗaukar signal, wanda zaka yi trading na shi kana samun profit, ko a description ko kuma a wurin comment. Idan kana kan link ɗin, zai kawo ka nan wurin inda zaka zo ka sa Telegram account naka wanda zaka yi register, sai kuma WhatsApp account naka, lambar WhatsApp naka wanda zaka yi register a nan gurin. Sai ka zo ka saka email naka wanda zaka register da shi. Bayan ka saka email naka, sai ka zo wajen wannan box ɗin kamar haka. Wannan box ɗin sai ka danna kanta, zai tura maka OTP a shi wannan email ɗin da ka sa. Bayan sun tura maka OTP ɗin, sai ka ɗauki wannan OTP ɗin, sai ka zo ka saka a nan gurin. Idan ka saka OTP ɗin a wurin, sai ka dawo nan gurin ka saka password naka a nan gurin. Zaka saka password wanda zaka yi amfani da shi. So idan ka saka password ɗin, sai ka ɗan scrolling kamar haka. Zaka zo ka danna akan wannan register button ɗin, sai ka zo ka clicking akan register button. Zaka ga register ka ta yi successfully. Sai ka yi login na account naka a nan gurin, sai ka maimaita email address ɗin da ka register da shi da kuma wannan password. So bayan kai login na account ɗinka kamar haka, so da buƙatar mu zo mu duba a website nasu. So kamar da gani, wannan shine website nasu. Idan muka zo muka danna akan wannan layuka guda uku kamar haka, so wannan layuka guda uku zaka zo ka danna kan shi kamar haka, sai ka dawo ɓangaren security. Idan ka dawo ɓangaren security, za ka ga certificate nasu ne wannan na shaidar cewa an yarda su gudanar da wannan aikin. Zaka iya ka duba da kanka, ka karanta a natse, zaka iya ka dudduba komai da komai. Da gani, ga na shigo cikin account ɗina kamar haka. Yanzu abin da zamu yi, na farko zamu zo mu danna akan wannan box ɗin kamar haka. Idan ka zo ka danna akan wannan box ɗin, kamar da gani da kuke gani, wannan box ɗin, idan ka zo ka danna akan ta kamar haka, za ku ga gashi nan. Idan kai deposit na farko, za ka samu 10% na abin da ka saka, in Ethereum ne, in kuma BTC ne. Ga dai shi nan, wani challenge ne da suke sawa a nan gurin a farkon deposit naka wanda za a baka kai claiming. So bayan mun gama da wannan, zamu ɗan yi back kamar haka, zamu kai duban mu izuwa a gurin da aka yi trading. So misali idan dawo akan wajen trading ɗin nan kamar haka, a wajen alamar trade ɗin nan kamar haka, so wajen home kenan. So za mu ga ana trading na Ethereum da kuma BTC. Abin da za mu yi a nan gurin, za mu dawo mu danna akan wajen, za mu danna akan BTC a 28 ɗin nan kamar haka. Ka je ka fara trading, da buƙatuwar ka duba akan calculator. Misali za mu dawo ɓangaren calculator. A nan gurin za ka zo ka danna a wajen calculate. Za mu zo ɓangaren calculate kamar haka, za mu zo mu danna akan wannan calculator ɗin domin zai maka lissafi na trading da ya kamata ka yi domin ka iya riƙe account naka ba tare da ka ƙona kuɗinka ba. Za mu zo mu danna akan calculate nan gurin, za ka zo ka saka adadin capital naka wanda za ka iya shiga trading da shi. So za ka zo ka saka adadin capital naka a nan gurin. Misali za ka saka amount ɗin da za ka shiga da shi. Misali za mu sa wannan adadin kamar haka. Idan ka sa wannan adadin kamar haka, sai ka dawo ka danna akan wannan gurin a wajen pieces ɗin nan kamar haka, wajen pieces ɗin nan kamar haka. Za ka zo ka danna akan shi kamar haka. Idan ka danna akan shi kamar haka, sai ka zo ka zaɓi wannan 2.5 ɗin nan kamar haka. So idan ka zaɓi 2.5 ɗin nan kamar haka, sai ka zo ka zaɓi SSP ɗin nan, HSP ɗin nan kamar haka. Wannan HSP ɗin nan sai ka zo ka zaɓa kamar haka. Idan ka zaɓi SSP ɗin nan kamar haka, so a nan gurin ya bamu wani lissafi ne a nan gurin na tsarin yadda za mu je mu trading namu domin dai kar mu ƙona kuɗin. Sannan kuma akwai wani compensation da suke biya na diyya. Misali idan ya kasance a duk wani trading da aka lissafa, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar har zuwa takwas ɗin nan. Misali a trading ɗin da zaka yi, idan ya kasance gaba ɗaya ka trading ɗin nan, misali asara haka yi, so za ka yi ma customer care nasu. Misali ga wani lissafi na ya bamu wanda za mu yi amfani da shi, mu je mu yi amfani da shi a wajen trading. Idan ka bi wannan step ɗin da tsarin a calculator ɗin nan ya baka, misali idan ka yi a trading na ɗayan nan da na biyun nan, misali idan ka yi trading na ɗayan nan, misali na wannan na guda ɗayan nan da kuma na biyun nan zuwa na uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas ɗin nan. Misali a trading ɗin da ka yi, idan ya kasance gaba ɗaya asara ka yi, akwai wani tsari na compensation da suke bayarwa na tsari diyya. Misali za a biya ka diyya, za ka ga customer care Magana akwai diya da za a baka idan ya kasance ka yi asara sau takwas a trading naka. So idan muka ɗau tsarin calculator ɗin da ya bamu, misali a farkon trade namu, idan ya kasance za mu shiga da wannan, za mu je mu shiga da wannan a 0.983 nan kamar haka. Za mu zo mu shiga na farkon nan. Idan mun yi amfani da signal group da suke bada signal, muka fara amfani da wannan. Misali idan ya kasance mun samu profit, ga abin da za mu iya samu na profit. Idan mun samu profit, so za mu zo mu dawo kan na biyun nan, shi ma sai mu je mu yi amfani da shi. Idan ya kasance mun samu profit, sai mu zo mu yi amfani da na biyun nan. Amma idan ba mu samu profit ba, wannan na farko da mu yi amfani da shi, shi za mu kuma maimaita. Idan ya kasance mun samu riba, za mu dawo mu yi amfani da wannan na uku, na biyun nan, na uku, na uku. Misali duk trade ɗin da za ka shiga a wannan tsarin na calculation ɗin da ya baka, duk trade ɗin da za ka shiga, misali idan ya kasance wannan na farkon ka samu riba ne a wannan na farkon, so idan ya kasance ka samu riba ne, za ka zo ka tafi zuwa wannan tsarin na biyu. Idan ya kasance shi ma na biyun ka samu riba, za ka zo ka tafi zuwa wannan tsarin na uku ɗin nan. So idan ya kasance misali na yi na ɗayan nan, na yi na biyun nan, sai ya kasance a na ukun nan na yi asara ne, so ba zan je in shiga wannan na huɗun ba, zan sake maimaita wannan na abun nan, zan sake maimaita wannan na ukun kamar da kuke gani, sai na zo in sake maimaita wannan na ukun. So idan ya kasance duk a trading ɗin kuma da zan yi, misali na yi wannan na ɗayan, misali na yi wannan na ɗayan kamar yadda kuke gani, na yi wannan na biyun, na yi wannan na uku, na yi wannan na huɗu, na yi wannan na biyar, na yi wannan na shidan, na yi wannan na bakwai, na yi wannan na takwas ɗin, da ya kasance asara aka samu a cikin ɗau screenshot da kuma UID na, zan tura ma customer care domin a bani compensation na abin da na yi wannan asara. So misali yanzu abin da zaka yi shine, domin ka iya riƙe account naka ba tare da ka ƙona kuɗinka ba, misali za mu ɗau trade na wannan, za ka yi copy na wannan abin da ya baka, misali kamar haka. Idan ka zo ka abin nan kamar haka, ka yi copy na wannan. So idan kai copy na haka kamar haka, dama na ajiye muku link na signal group wanda za ku yi amfani da shi. So misali akwai signal group wanda za mu yi amfani da shi, wanda yana a description na wannan. Za mu yi amfani da 5 minute signal group. So za mu dawo akan BTC 28 nan kamar haka, sai mu dawo a ɓangaren kamar da kuke, za mu bar shi akan 5 minute nan. Idan ka bar shi akan 5 minute kamar haka, za mu je mu duba signal group nasu kamar haka. So kamar da kuke gani, idan ka shigo cikin signal group nasu, za ka tarar da ana saka signal a wannan na 5 minutes. Sai dai yana da lokaci da ake saka wannan signal group din. Misali idan a Najeriya, so kamar da kuke gani, wannan shine lokutan da ake saka a signal. Misali idan a Pakistan ne, ana saka signal a 1 PM zuwa 9 PM idan a Pakistan ne. Idan kuma a Egypt ne, ana saka signal ne daga 10 AM zuwa 6 PM. Idan kuma a Najeriya ne, daga 9 AM zuwa 5 PM. Idan kuma a Venezuela ne, ana sakawa ne daga 4 AM zuwa 12 PM. Idan kuma a Colombia ne, ana sakawa daga 3 AM zuwa 11 AM. Idan kuma a Spain ne, ana sakawa daga 10 AM zuwa 6 PM. So idan ka bi wannan step, idan ka zaka iya ka seta alarm a wayanka. So duk idan wannan lokutan, so idan ka seta alarm a wayanka, za a ke saka signal a ire-iren wannan lokacin. Kawai sai ka zo ka ɗau signal. So kamar da gani, misali a nan gurin a 5 minute signal ake bayarwa a wannan group ɗin. So misali a nan gurin suka ce a yi trade a kan small kamar haka. So ga kuma recommended quality nan a 1x. So abin da zaka yi shine, zaka zo ka yi minimizing, a kasancewar zaka yi amfani da wannan tsari ne na calculator, domin idan ka yi losing wani abu, domin ka samu compensation. So abin da zaka yi ba kamar haka: za mu dawo mu danna akan BTC 28 nan kamar haka. Idan ka zo ka danna akan BTC 28, zaka zo ka danna akan wannan na 5 minute nan kamar haka. Zaka zo ka danna akan wannan na 5 minute nan. So ga na danna akan 5 minute. Idan ka danna akan 5 minute kamar haka, zaka dawo ga lokaci nan sauran a minti 3 da saka 52. Abin da zaka yi shine, tunda an ce mu ɗau small ne, zaka zo a nan gurin sai ka zaɓi small a nan gurin. So a nan gurin zamu zo mu zaɓi small, a gashi nan kamar haka. So bayan ka zaɓi small kamar haka, sai ka zo wajen trade nan ina kace enter quantity ɗin nan, sai ka zo ka saka adadin abin da ka kwafo na wannan tsarin calculator ɗin nan. So zan zo in paste na wannan adadin da naka kwafo, aka ce times 1 ne. So misali a nan gurin, so wannan adadin da shi zamu shiga trading. Idan muka yi amfani da wannan adadin, ya kasance mun samu profit, sai mu zo mu tsallaka mu shiga tsari na biyu. Idan kuma loss ne, za mu maimaita wannan tsarin. Kawai sai mu zo mu danna akan trade nan, sai ka zo ka danna akan trade nan kamar haka. So ga ya ce success ko. So idan na jawo a sama kamar haka, za ku ga gashi nan sauran mintuna, sauran minti 3 da sakan 2 domin mu ga adadin abin da za mu samu. Yanzu sauran minti 3, so bara mu jira ya ƙare mintuna. So kamar da kuke gani, gashi nan yana counting, sauran sakan 12. Bara ya bayyana mana result ɗin. So za mu jira ya gama counting.
So ga yana ta counting, idan ya zo ɗaya zai bayyana mana. So kamar da kuke gani a nan gurin, ga shi nan mun samu profit. So kamar da kuke gani, idan ka samu profit a na farkon nan, misali sai mu dawo ɓangaren calculator, mu dawo na baya. So mu dawo ɓangaren calculator kamar haka, sai mu zo mu kwafi wannan amount ɗin na biyun nan. So idan kuma baka samu riba ba, wannan ɗin zaka maimaita saboda ka iya riƙe account ɗinka dai ba tare da ka ƙona kuɗinka ba. So misali, tunda mun samu profit a wannan, sai mu zo mu ɗauki wannan ɗin nan. Za mu zo mu ɗauki wannan na biyun kamar haka. So idan ka zo ka ɗau wannan na biyun kamar haka, shi ma sai ka kwafi nashi kamar haka, sai ka je ka shiga. So misali, za mu koma kan home kamar haka. Idan ka dawo kan home kamar haka, za ka bi tsarin signal da suke bayarwa a group ɗin. Za mu dawo BTC 28, sai mu zo mu zaɓi a 5 minutes kamar haka. So za mu zo mu zaɓi 5 minutes kamar haka. So bayan na zaɓi 5 minutes kamar haka, so zan zo in saka amount ɗin kamar haka. Zan zo in saka amount ɗin kamar haka. So zan sake dannawa akan small ɗin nan kamar haka. So dole sai ka saita alma'auyan ka domin ka ke bi kana bin tsarin signal ɗin da suke bayarwa. Misali, zan danna akan trade ɗin nan kamar haka, zan zaɓi odd ko kuma even ɗin nan kamar haka, sai zan danna akan trade ɗin nan kamar haka. So bayan na danna kai kamar haka, zan ɗan jira. A gashi nan sauran minti 2 ya bayyana mana result kamar yadda kuke. So kamar da gani, shi ma trade namu na biyu gashi nan yana counting. Bara mu ga asara za mu samu. Wannan ina muku bayani ne kan hanyar da za ku bi ku iya riƙe account naku ba tare da kun ƙona kuɗin ku ba. So kamar da gani, gashi nan yana counting. So kamar da gani a nan gurin ma, idan ka samu profit, shi ma zai nuna maka ka samu profit. So misali, duk trading ɗin da kai, idan ya kasance ka samu profit kamar yadda na bayyana a farko, idan ka samu profit a wannan, idan ka samu profit a wannan, za ka tsallaka na biyun nan. Idan kuma baka samu ba, za ka sake maimaita wannan na biyun. Za ka yi amfani da tsarin calculator ɗin nan. Misali, idan ya kasance kuma ka yi trade naka sau takwas baka samu profit ba, sai asara, za ka yi ma customer care magana. Akwai tsari na diya da suke bayarwa, za a baka wannan diyan. So kamar yadda kuke gani, wannan shine tsarin compensation na diya da suke bayarwa kamar yadda na bayar da misali a tsarin calculator. Idan ka bi wannan step ɗin kuma ya kasance ka yi asara, kamar yadda kuke gani a tsarin da suka nuna, misali idan ka saka ka yi trading na $10 zuwa sama ko 49 misali, ya kasance ka yi asara na wannan kuɗin, akwai tsari na compensation da ake bayarwa. Misali, daga $10 zuwa $49 ana ba da 10%. Misali, idan ya kasance kuma 50 ne, ka kashe $50 ka yi asaran ta zuwa sama, akwai 50%. Idan kuma ya kasance $500 ne zuwa sama, akwai 20% da ake bayarwa. Amma sai dai akwai ƙa'ida, so ɗaya ne ake claiming. Kamar yadda kuke gani, a rana so ɗaya ne ake claiming. Ga nan 1 AM a Singapore time. So kamar yadda kuke gani, ga kafin kai claiming ɗin ma, dole ya kasance ka aiko da screenshot, ka tura ma customer care da kuma UID naka. Sannan kuma zan ajiye muku link na customer care na wanda ake claiming na wannan compensation ɗin nan, ta yadda za ku samu ku yi claiming na wannan kuɗin. Amma fa idan ya kasance kun yi asara sau takwas a jere kenan. So sai kuma yadda ake deposit da kuma yadda ake withdraw a cikin wannan platform ɗin. So misali, idan na dawo akan ɓangaren profile nawa kamar haka, so za ku ga cewa ina da balance na wasu kuɗaɗe kamar da kuke gani. So misali, idan za ka yi deposit, za ka zo ka danna akan wannan deposit ɗin domin ka saka adadin capital naka wanda za ka ke trading a ciki. So za ka zo ka danna akan wannan deposit ɗin kamar haka. So misali, za ka zo ka danna akan wannan select type ɗin nan domin ka zaɓi wanne coins za ka yi amfani da shi ka turo. Misali, za ka danna akan select type, akwai TRX kuma USDT TRC20. Misali, zan zaɓi USDT TRC20 ɗin nan. A minimum deposit shine $5. Za ka iya sa $10, 20 sama, ya danganta da yanayin capital naka wanda za ka shiga, danganta da yanayin capital naka wanda za ka iya shiga da shi kai trading. Dan kuma da naira za ka yi amfani, za ka zo ka danna akan legal ɗin nan, za ka zo ka zaɓi ƙasar ka. Misali, a Najeriya, sai na zaɓi Najeriya ɗin nan. Shi kuma minimum za ka iya saka daga 5,000, 10,000, 20,000. Misali, in 5,000 ne, za su baka $3 da wani abu wanda za ka shiga a trade da shi a matsayin capital naka. Idan ka sa naira, za a baka dala ne domin ka shiga ka samu daman trading da shi. So wannan, so sai kuma tsari na inviting. Idan za ka yi inviting domin ka ke samun ƙarin wasu kuɗaɗe a ciki, za ka zo ka danna akan invite ɗin nan. Idan ka danna akan invite kamar haka, za ka yi scrolling kamar haka. Wannan shine tsari nasu na inviting. Gashi nan level 1 a 1% za ka samu na daga abin da mutum ya trading a ciki kenan. Za ka zo ka yi copy na wannan link ɗin kamar haka, za ka yi sharing nashi WhatsApp group da dai sauransu. Kamar yadda ka yi amfani da shi kake trading, kai ma za ka iya koya ma wasu suke trading suna samun riba. Idan za ka yi withdraw, za ka zo ka danna akan withdraw button ɗin nan kamar haka. So idan ka danna akan withdraw button kamar haka, zai baka dama ka sa email address naka, wanda zai baka dama dai ka adding na account number naka wanda kake so ka cire.
So zaka sa email naka a nan gurin, da kuma za a tura maka OTP kamar yadda ka yi register. Idan a tura maka OTP, za a baka dama ka saka na wallet address. Idan da wallet address zaka yi na USDT TRC20. Idan kuma da naira da bank account kake so ka cire, zaka dawo ka danna akan bank ɗin nan, zaka so ka sa email naka, za a tura maka OTP. Idan ka zo ka danna akan wannan box ɗin, za a tura maka OTP, sai ka zo ka sa kuɗin a nan gurin, sai ka zo ka saka username naka, sai ka zo ka saka account number naka da kuma suna da komai da komai duk ka ciccike, sai ka danna akan modify ɗin nan. Shikenan, idan kai withdraw, immediately za ka ga ya sauka cikin account naka. Muna godiya da kasancewa da kai da Uzairu TV Village. Idan tambaya, ajiye a comment section sai
Let the